Cibiyar koyar da addinin Musulunci da wa'azi da tarbiyyar yara tana na Khadija Islamiyya, wadda ke unguwar Sheshe a cikin birnin Kano, ta gudanar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama karo na 40. Taron ya gudana ne a ranar Lahadi 21 ga watan Satumba na shekarar 2025 a ɗakin taro na Sheikh Ahmadu Tijjani da ke ƙofar mata, ƙarƙashin jagorancin Malama Fatima Nabilisi Bako MFR, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah. Iyaye mata da 'yan mata da ƙananan yara da dama ne suka halarci taron maulidin, inda aka buɗe taron da karatun Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Bayan karatun Alƙur'ani ne shugabar taron, wato Malama Fatima ta Sallah, ta jagoranci rera ƙasidar wannan makaranta tana na Khadija.
Khadija min yabo Mustapha ya manzon Allah mun yabo da sama ma fargaba wanzan wanzan. Ya Khadija min yabo Mustapha ya manzon Allah mun yabo da sama ma fargaba wanzan. Kana fara da sunan Rabbana Allah Ubangiji na sarki khaliqina, Ubangiji na sarki khaliqina, muna ta ƙauna yaban habibi, muna ta ƙaunar yasi Mustapha na, muna ta ƙaunar yasi Mustapha na, wanda ke haske a cikin duhu, yana ta haske dukan ko'ina, yana ta haske dukan ko'ina.
Ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta kenan a lokacin da take rera yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Annabi na begensa shi ne farin cikina. Lale maraba lale manzo, lale maraba lale, begenka yana faranta raina. Ɗan uwana mun haɗu ga tare wurin maulidin annabinmu, ganin ku shi ne farin cikina. Lale maraba lale manzo, lale maraba lale, begenka yana faranta raina. Ranar maulidin annabinmu abinci iri-iri mun dafa shi, ko da zaƙi da ruwa da lemo, kowa ya ci dan darajar ma'aiki.
Yanzu kuma tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan ake saurara daga bakin Malama Fatima Nabilisi Bako. Karatun sallallahu alaika kenan daga bakin ɗaya daga cikin jagorori a wannan makaranta. A ƙarshe Kakaki 24 ta ji ta bakin Malama Fatima ta Sallah game da makasudin shirya wannan biki na Maulidi.
Sunana dai Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, ma'arufa bi Sallah Nabilisi Bako, shugabar makarantun Nana Khadija Islamiyya
Na wato Kano da sauran kewaye ma har da tsaye tsallaken ma ga Najeriya. Muna da rassa masu ɗimbin yawa, sama da rassan mu ɗaya ɗaya sun bi kama sama da 70 zan ce, wanda suke aikin karantarwa a ciki. Yau mun haɗa maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallama don murnar zagayowa haihuwar ranar Annabi alaihi salatu wassalam.
Ok, to in ka daɗin ka kira.
Saƙon za a aika zuwa ga musulmi na farko gaba ɗaya zan ce uku, da iyaye da ƴaƴaye da shugabanni. Farko mu ji tsoron Allah, mu tsaya ranar da za mu tsaya gaban Allah, ranar da ake cewa yawma wani fa'ul mal wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, ranar da dukiya da yaya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo da Allah da zuciya take tsoronsa, ta yi gaskiya, ta kiyaye a cikin kowane abu, tun da kan mulkinka, tun da kan mu'amalarka, tun da kan tarbiyyarka, haka zamantakewa ki ta aure, inda zai ce ma da mata muke ciki. Waɗannan ranaku za a zo Allah zai tambaya ga da me kai a ciki. Hakika muna tsoron tuna mana wannan rana, ina tunatarwa da sanya ta a ranmu da mu sani cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane mai rai zai zaƙin mutuwa. Kuma da Allah zai bar wani, walau kanat duniya ta dumu liwahid da kana rasulullahi hayyan wa waqiyan, da so ko fifita ko ɗaura ko daraja za ta bar wani, da an bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai haka idan muka tana da wannan, ina so kowa ya gyara aikinsa, musamman cikin wannan gari namu na Kano. Mu duba da kyau, mu dinga tausayi. Malamai ku tsaya ku faɗi gaskiya da tsoron Allah. Masu mulki ku mulki da adalci, masu kuɗi ku fidda haƙƙin Allah. Hakika jama'a na cikin wani hali. Ina kira da shugabanni masu kuɗi ku yi duba, ku tausaya, ka duba hagu da dama ga wani irin hali al'umma suke ciki, ka kuma ƙoƙari za ka yi. Baka suka ɗauke mutane duka cikin halin da suke ciki, amma idan kai duba za ka yi hagun ka dama ka, za ka yi gyara, kuma Allah zai taimake ka, kuma Allah zai kiyaye. Wallahi duk abin da Allah ya ba mu sai ya tambaye mu, hatta ni'imar da muka ji, hatta daɗin magana da muka yi, hatta lafiyar jikinmu, Allah sai ya tambaye mu akai. Da haka babban kira na akai shine kan masu mulki da iyaye da malamai.
Ubangiji na sani ƙalikina.